Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Da fatan kun nishadantu da waɗannan fayafaye na bidiyo da muka haska muku daban-daban a cikin shirin namu na yau na Afirka Gari Ya Waye. To yanzu mun shiga zagaye na ƙarshe tare da bakonmu. Yau ma za mu tsunduma ne a ɓangaren nishaɗi ɗin da kuma nishaɗantarwa, wato musamman a masana'antar waƙe-waƙe, inda muke tare da bakonmu yau. Matashin mawaƙi ne mai tashe a ɗan asalin jihar Gombe, kuma wanda yake tashe da a aikace-aikacensa a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Muhammad, amma wanda aka fi sani da MD Gombe. Akwai waƙoƙinsa da dama da ya yi, wanda kuma ina ga nan ba da jimawa ba za a fara cin karo da waƙe-waƙen nasa a kan yanar a nan ta YouTube da makamantansu, wanda na tabbata akwai waƙe-waƙen na audio da suke tafiya, amma dai na bidiyo suna nan tafiya. Amma dai kada na are bakinsa in ci albasa. Farko a MD, bari mu fara da maka barka da zuwa cikin shirin.
Yawa, barka.
Yawa, da fata an tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla, yau ga ka a Kaftan TV.
Kwarai da gaske, na ji daɗin haka.
To madalla. To dan ba mu takaitaccen tarihin ka kaɗan daga yadda aka yi dai har ma ka samu kanka Abuja.
To, kaɗan dai daga cikin takaitaccen tarihin Muhammad wanda aka fi sani da MD. Na yi makaranta na primary school ɗina a nan local government wanda aka fi sani da Kumo. Akko kenan a nan Gombe. Na yi primary school ɗina a nan Akwel. Bayan nan na gama 2011, 14 na gama junior secondary school, 17 na gama senior secondary school.
To, duk a nan Kumo?
A ba a nan Kumo ba, shi senior secondary school na yi shi ne a nan cikin garin Gombe. Nan a nan Ahmadu Gombe.
To, aje ka da
Eh, to daga nan dai damun tun 2011 na fara irin sha'awan waƙa hakan nan. To ban kai ga shiga studio ba sai 17, yayin da na gama senior secondary school a nan Gombe kenan na fara waƙa. Sa'an nan kuma ina da yan uwa a nan garin Abuja, sai na dawo wurin su. To da na zo ni kuma daga nan sai harkan ta ci gaba da tafiya dai a haka aka ci gaba da ɗaura.
To, wasu suna cewa su mawaka wai haihuwarsu ake da wannan wakan ko koya suke. Kai ya aka yi wannan waƙa shigar ka ta yi, ko wasu ne suke yi kake sha'awa har kai ma ka ji ka abin nan, ya lamarin kai ta ɓangaren?
Gaskiya shi lamarin waƙa wani irin abu ne wanda mutum tun yana yaro yake tasowa da abin da yake so ya zama. Wani a rayuwa zaka je yana cewa shi yana so ya zama lauya, wani zaka je yana cewa shi yana so ya zama dan ƙwallo. To ya danganta da abin da kake Yawa, to shine abin da kake so a ranka shine zaka kalla ka dage a kansa, ya za a yi ka kalla ka zama wani abu a kansa.
Kake so, eh.
Amma abu ne wanda dole sai kana da baiwansa zaka shige shi, ko ma wani irin abu ne, ba wai kawai zaka shige shi ba ne kai sai
Haka ne. To yanzu 2017 kenan, wato 2017 zuwa yanzu, ya kai ka kai shekara wajen 6 kenan yanzu kana.
Eh, shekara 6 kenan ina harkan waƙa.
To ya yanayin waƙe-waƙen, wani irin waƙa, siyasa ce, waƙar soyayya ce, waƙar menene ka fi mai da hankali a cikin waƙe-waƙen naka? Dan yawanci na san matasa kun fi son waƙar soyayya.
Gaskiya A cikin waƙa babu waƙar da bana yi. Ina waƙar siyasa, waƙar aure, amma waƙar da na fi mai da hankali a kai shine waƙar soyayya.
Na'am. To me yasa kuke zaɓar waƙoƙin soyayya? Sun fi shiga mutane, sun fi sauraro, an fi samun karɓuwa ta nan, ko ya lamarin yake?
Eh, abin da yasa ake waƙar soyayya, ita waƙar soyayya waƙa ce wacce za ka rera, za ka sake wa masoyanka su jin saurara. Ita kuma waƙa ta siyasa ko ta aure, sai an zo an same ka an ce muna so wane ka mana waƙa ta aure ko kuma ta siyasa. To ita kuma waƙa soyayya za ka yi da amfani da ita ne wanda za ka promoting ɗin kanka, ka ɗaga sana'arka. Abin da yasa za ka yi ta always kenan.
To, amma dai wacce tafi kawo kuɗi ita ce ta siyasa ko da aure?
Gaskiya waƙa da tafi kawo kuɗi waƙar aure, waƙar siyasa. Amma da zaran kuma lokaci ya amsa, sai kalla waƙoƙin soyayya ma sun fi kawo kuɗi fiye da wannan.
Na. To kamar waɗanne waƙoƙi za a ce kawo yanzu kai, kamar za a ce sun kai kamar wani irin adadi, tunda na san akwai bidiyo da ya fita kawo yanzu?
Gaskiya akwai bidiyon da ya fita, amma da daɗaɗɗen bidiyo ne.
Oh, tun a Gombe kenan.
Eh, tun a can Gombe. Amma dai akwai waƙoƙin da na yi album ne Na yi bidiyon su amma ba a kai ga sake su ba.
Sakin su ba.
Eh, muna dai jiran lokaci, insha Allah rabbi za a fara haska su.
To kamar za su kai adadi nawa a yanzu da kai tun daga farko?
Eh, bidiyo ne wanda aka yi yanzu haka wanda suke kasa guda huɗu ne.
Na to.
Wanda suna nan suna wurin editor da director ana Ana ta aiki a kansu.
Ana ta aiki a kansu. To su kuma audio din fa?
Eh, to gaskiya audio zan iya cewa na yi waƙa sun kai 150.
A'a, 150?
Wallahi na yi waƙa sun kai 150.
To a lallai, kuma duka mafi yawa akan soyayya din?
Gaskiya duka waƙoƙin soyayya ne, sai kuma akwai na aure, don waƙa ta ta farko, waƙar da na fara yi a duniya, waƙar auren kawuna ne.
To.
Eh, da waƙar aure na fara waƙa gaskiya.
To kuma waƙar ta yi?
Eh, waƙar ta yi, ta karɓu, amma dai bayan biki na zo na fuskanci irin challenging a gida ta ɓangaren mahaifiya da yan uwa da dai sauransu.
Na gane. Da farko ba su yadda ba.
Eh, ba su yadda ba gaskiya, saboda kawai dai sun zo sun kalle ni ne kawai an ce ga wani yayi waƙar bikin wani, sai aka ce wani kuma yayi waƙa, mama na dai ranta ya ɓaci hakan nan.
To.
Ka zo, to daga ƙarshe dai da aka zo aka fuskantar da ita cewa ko ita mun addu'a, Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi, ta ce to shikenan.
Yanzu tana yi maka addu'a?
Eh, tana mun addu'a ko yaushe.
Kuma tana sauraron waƙoƙin?
Yanzu haka nan in ka kira wayanta, ringtone ɗin ta waƙa na ne.
A'a, to tana ma saurara sosai.
Tana saurara sosai, idan wani lokacin ma muna hira da ita ta ce baka yi sabon waƙa wani, zan ce in ce mata zan yi, to Allah ya ba da sa.
To kuna nan tare da ita ko tana Gombe?
A ita tana Gombe.
To mahaifi fa?
Mahaifina Allah ya mishi rasuwa.
Allah sarki. To akwai ubangida ko wani mawaƙi da kake sha'awar ko kake kwaikwayonsa? Ka san wasu watakila cikin gida, watakila ma har mawaƙan ƙasashen waje, kai waɗanne mawaƙa ne kake?
To gaskiya mawaƙin dai da nake sauraro a mawaƙan mu na nan, ina sauraron Husaini Danko.
To.
Eh, a kuma irin mawaƙan waje akwai Namsi Ajram haka.
Balarabe ne ko?
A nan Balarabe ne.
Balarabe ne ko? Amma ba can ƙasashen Larabawa yake ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To kwaikwayon su kake ko sha'awa kawai suke?
A kawai dai ina dai sauraro ne hakan nan saboda dai kaɗan fahimci wani abu a cikin al'amarin.
Eh, to amma baka irin abin nan ɗin su Rara ko irin su Naziru ko su Alan Waƙa wai ka ce za ka kwaikwayi?
Gaskiya ina sauraron Ala shi ma. Ina sauraron Ala, sa'annan kuma akwai mai gidana wanda a yanzu a cikin masana'antar ne shi yake taimaka min da wasu abubuwa, wato Sadiq Sali.
To.
Shi ma ina sauraron sa sosai.
Sadiq Sani?
Sadiq Sali.
Sale, oh Sadiq Sale, to.
Kwarai da gaske yana ban gudunmawa sosai, duk da ya fi ni sanin abubuwa da yawa a cikin harkan.
Na.
So duk sanda na zo ne zan yi wani abu hakan nan, nakan kira shi in ce oga ina so in yi kaza, ina so in yi kaza, ya za a yi? Sai ce a to ai kaza za ka yi, ka yi kaza. To gaskiya yanzu a cikin masana'antar ban da wanda ya kai shi.
To. Kuma yana nan Abuja ne?
Yana nan Abuja.
To. To ya kake wajen abokan hulɗa, ko da mata kake yin waƙan ko da maza 'yan uwanka, ko kai kaɗai kake fitowa kawai?
A'a, gaskiya akwai mata a cikin tafiyar.
To.
Saboda ka san ta rayuwa idan ka kalla wani nasaran an yi sai da mata, haka zalika wani faduwan ma sai da mata.
Eh, haka
To gaskiya a cikin tafiya na akwai mata sosai a ciki.
To ya taka rawar su take, amshi suke ko su ma akwai kari da kake yi musu suke?
Suna amshi, sa'annan kuma wasu daga cikinsu mawaƙa ne wanda muna waƙa tare da su. Wasu kuma kawai suna acting ne na bidiyo hakan nan da sauransu.
To akwai a Gombe ma waɗanda suka shahara da waƙa ɗin nan irin su Momi Gombe su waye. Wannan kun taɓa wani hulɗa da su?
Eh, gaskiya na taɓa hulɗa da Momi sanadiyan wani mawaƙi ana ce masa Aliyu Sharba. So lokacin da ita Momi take haskawa, shi ma lokacin ya fara tasowa yana haskawa, to mafi akasarin bidiyon da suke tare ne. To ni kuma na kasance yaron shi ne, duk wani abun da za a yi wanda ya danganci wannan ɓangaren ni nake shiga yin fita. To sanadiyan alaƙa ta da Momee Gombe kenan.
To amma shi ya rasu ai.
Eh, ya rasu, Allah ya mushi rasuwa.
To Allah sarki. To kamar kana sha'awar ka faɗaɗa irin zuwa Kano, ko kamar yadda muke jin yawanci idan mutum ya shahara sai ya tafi, kai kana ga dole sai da Kano?
Ai ko a yanzu ina zuwa Kano.
Kana zuwa Kano.
Ko a yanzu idan zan yi waƙa wanda ya kai kimanin shida haka ko bakwai ko 10 haka, to nakan je ni can saboda can kaman duniya ce ta waƙa. Wata mafaka ne wanda in ka shiga cikinta dole akwai abubuwan da idan ka je ka kalla, za ka kalla akwai abun da za ka ƙara da shi fiye da yadda ba ka tunani.
To kamar yanayin kashe kuɗi wajen shirya waƙar fa?
Eh to ka san da kuɗi ake neman kuɗi.
Kaman sabgan waƙa yanzu idan ka ce za ka yi ta, akwai abubuwan da alfarma ne, ba wai kuɗinka ba ne zai maka. Kawai sai dai wane kana alaƙa da shi, wane kana alaƙa da shi, to idan ka zo zai maka abun, ba wai don kuɗinka zai maka ba. Zai duba kawai yanayin yadda kuke tare sai ya maka wani abun. Amma gaskiya wani abun cikin waƙa idan ka ce wai don kuɗinka za ma shi, ba za ma ka iya yin shi ba.
To, gaskiya ne.
Akwai alfarma a ciki sosai.
To kamar wani irin salo kake ɗauka na waƙa? Akwai waɗanda za ka ji suna maganar hip hop, akwai masu rap, rapping, akwai kuma waƙa dai ta na ta nanaye, yauwa, normal.
Eh, ta nanaye haka.
Wanne ka ɗauka a ciki?
Eh, gaskiya ni waƙa nake ta nanaye ta soyayya.
Ta soyayya.
Eh.
Sai kuma in batun siyasa ko aure ya
Eh, in kuma batun siyasa ya zo shi, zan idan aka ce mun in yi waƙa ko ta aure ko ta siyasa, duka ina yi.
To amma wanne ya fi wahala cikin waɗannan? Don kamar waƙa aure ai yawanci ana so ma a bikin ko ana dina ko wani ka je ka hau stage ka yi. Kana hawa stage?
Ina hawa stage sosai ma.
To ya kake yi haka wajen hulɗa wajen jama'a, idanu in suka maka yawa haka?
Eh to gaskiya a farko gaskiya a ce baka taɓa hawa stage ba.
Wasu sukan ce sukan
Idan ka zo ka hau za ka kalla wani ma jikinsa rawa yake.
Yana rawa, eh.
Eh, to amma yau da kullum idan kana zuwa kana yi ko kuma kana tafiya da wasu wanda suka fi ka, kana ganin yadda suke abun, to kai ma wannan gogewar a kwana a tashi za ka same ta.
Eh. Suke, eh.
Wanda idan ka zo gaban jama'a ma sai dai ka musu kwarjini, kai ba za su maka wannan kwarjinin ba.
Kai ba za su ba kwarjini.
Eh, ba za su maka ba.
Eh, to amma wacce tafi wahala? Ka san kamar nan za ka zo ka ɓoye kanka cikin studio ka naɗi waƙa ka abin nan, ko kuma akwai wanda dai kuma ake fita kan titi ma ana ɗauka da sauransu.
Eh.
Za ka ga watakila sai an ta bawa 'yan kallo haƙuri su ɗan matsa ko su kauce a ɗauki waƙoƙi. Wanne dai kai yafi baka wahala a waƙoƙin, ta siyasa ce ko ta bikin ko ta soyayyar?
Eh to gaskiya ni a ɓangaren waƙa ba zan ce wai ga wanda take ban wahala ba, ga wanda take ban sauƙi. Kawai ni dai na yarda da cewa yau idan na zo ni zan yi waƙa, kawai zan tsaya ne in yi waƙar, amma ba zan ji wani ɗar ko wani girar waƙa.
Mm,
Amma already irin wannan abun lokacin da kake tasowa kake fara shi kaɗan kaɗan, dole akwai irin wannan abun. Amma da zaran ka kai wani limit, ka kai irin ɗan shekara 2, 3, 4 kana yi, to za ka kalla da kawai da ka zo kawai za ka yi abun ka ne ka kama hanya ka tafi.
Gaskiya ne. To kamar rubutu kake ko waƙar kawai kana? Don yau na ga kamar mawaƙa da yawa kowa na da salo. Wani zai rubuta tare da shi da masu amshinsa kowa ya su bi waƙar, sannan in suka zo su ɗora ta, ko kuma kawai a yin ta ake.
Gaskiya ni ina rubuta waƙa.
Na.
Saboda a tafiyar waƙa in dai baka rubuta waƙa, to gaskiya akwai matsala.
Mm. To kamar ya wace irin matsala? A wajen haddata ko kuwa?
Ba wurin haddanta ba. Duk abun da za a ce za ka zauna ka ɓata lokaci a kan shi, ka yi shi, to tabbas zai baka muhimmanci.
Mm. Mm.
Abun da kuma kawai za ka zo ne ka zauna a lokacin ka yi shi ka faɗe shi, dole akwai inda za a samu failure.
Eh.
Dole ne saboda ko su manyan mawaƙa akwai waƙar da suke rerawa.
Mm.
Kuma idan ka je ka ji mawaƙi wanda yake rubuta waƙa da wanda yake zaunawa ya rera lokaci ɗaya, za ka ji akwai bambanci sosai ma kuwa.
Mhm. To. To wanda dai ake rubuta ta tafi.
Ƙwarai da gaske waƙar da za ka zauna ka rubuta gaskiya ta fi daɗi.
Mm. To akwai irin mawaƙanmu na da kamar irin su Shata, su wanda za ka ji su suna ana cewa ma waƙar kawai zuwa musu take. Su da sun zauna kawai za su iya shirya kowace irin waƙa. Kana sauraron irin waƙoƙin su Shata, su Ɗanƙwairo?
Ni nan da kake gani ina son Mamman Shata sosai.
To.
Kuma ko yanzu akwai waƙar da nake shirya mishi wanda zan mishi.
To shi da kansa.
Shi kansa shi Mamman Shatan.
Oh, to, to. To ka yi magana da iyalansa, za ka yi musu, za ka yi masa ko kawai ba?
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ban yi magana da iyalansa ba, ban yi magana da wani nashi ba, amma tun da waƙa ce wadda zan yi wadda kamar ta ta'aziyya ce da kuma irin jajircewan da suka yi game da waƙa suka ba da gudummawa da sauransu, to akan haka zan mishi waƙa.
Eh kenan. Eh. Na, eh. To. To ka bibiyi tarihinsa kenan sosai.
Eh, ƙwarai da gaske na bibiyi tarihin Mamman Shata.
To kana so kawai sai dai iyalan su ga waƙar kawai ta shiga.
Eh, eh, kawai sai dai in kalla kawai su kalla waƙa kawai ga ta nan an fita.
To waƙar za ka yi da salonsa ne ko da irin dai salonka?
A'a, da salon shi zan yi.
Da salonsa za ka yi.
Ƙwarai da gaske.
To. To za mu so lokacin da waƙar ta fito sai a harbo mana ita mu ma nan saboda masu kallon mu su ga waƙar.
Ba damuwa in sha Allahu.
To wasu suna ganin a duniyar waƙa a yau mutane sukan canza siffa Su canza shiga, kamar a tara gashi, a yi wasu kamar kitso da abin nan, ko a sa wasu irin waɗansu irin kaya da kambas haka. Kai kana irin wannan shigar? Na ga kanka ba wani.
Eh to, gaskiya ka san abun zuwa yake. Shi irin wannan al'amari na kallon mutum ya tara gashi, ya yi waye, ya yi waye. Ni yanzu duk inda za ka kalle ni, mafi akasari da manyan kaya za ka kalle ni.
A cikin waƙoƙinka?
Eh, saboda gaskiya mutanen da suka bani training a ɓangaren waƙa, yadda na kalla suke tafiyar da al'amuransu, suna komai cikin mutunci, cikin kamala. Amma kuma shi sa ƙananan kaya da aski mara kyau da waye-waye a cikin masana'antar ba wai yana nuna cewa kai ɗan iska ba ne ko kuma wani abu. Kamar yanzu idan zan yi
Amma ba kwaikwayon wancan mawaka ba ne na Amurka ko?
Ba kwaikwayon mawaƙa ba ne na Afirka, kawai abu ne wanda ya zo da zamani. Yanzu ko ni videos ɗin da na yi wanda ban sake ba, ƙananan kaya na sa da kuma aski haka normal, saboda kana so ne ai masu kallon ka ka nishaɗantar da su, ka burge su, to shi ne.
Ka burge su sosai. To, kamar yanayin ko da yake ka ce kana taɓa al'ada ta jamfa kamar yanzu yadda muke ma wannan shirin da kai da kuma waɗancan, amma kana ganin dole sai ka karkata wajen aski ko sanya ƙananan kaya kafin ka samu?
ƙwarai da gaske. A'a, ba shi ba ne.
To.
Ba da ƙananan kaya yake ba. Ai duk abun da aka ce yau kana yin shi, lokaci kuma ya zo shi, to duk abun da ka zo ka sa ko kuma ka ɗaura a jikinka, lafiya lau zai zauna, kuma za ka yi amfani da shi yadda kake so.
To, na'am. To watakila na san kafin lokaci ya dan fara hararan mu, za mu kai ga za ka dan rera mana wannan cikin waƙoƙinka dai wacce ka fi so, kamar kana da bakan damiya?
Ina da bakan damiya wanda nake so, amma kuma akwai wanda mutane ma suke so nasu daban. Ka san akwai waƙar da zaka sake kai ita kake so a ranka, tana ma daɗi, amma kuma su kuma masu sauraro ba ita suke so ba, ga can wata suke so.
amma To watakila su biyun duka za ka yi mana su, amma kafin nan a irin kamar salon waƙoƙin da ka ɗauka haka, misali wani menene burinka na yadda kake so ka cimma a rayuwa, watakila a duniyar waƙa, wane ne muradinka yake kai, wato in na kai kamar tauraron wane buƙata ta cika?
Eto gaskiya ka san shi al'amarin Ubangiji, komai sai dai ka ba Ubangiji zaɓi. Ni wanda mawaƙin da zan ce wai gashi nan ina so in zama kamar shi, sai dai in zamo na fi shi.
Oh, to.
Kawai ni abin da nake roƙon Ubangiji kawai ya mun ɗaukaka wadda biyo kuwa irin ta ba a cikin masana'antar ko ne.
Ka fi kowa kawai.
Eh.
To wannan MD ɗin nan da an ce Muhammad, D ɗin kuma menene?
Kamar irin something Ahmad.
Oh.
MD.
Oh, to shine kai ka zaɓi wannan sunan da kuma da ita kai fice a duniyar waƙa. To kamar yanzu shekarunka nawa?
Shekara na 22.
22. To sannan a waƙoƙin soyayya ɗin nan za a iya cewa wasu ka taɓa samun darussa ne, ko kai ka taɓa samun kanka cikin soyayya, ko dai kawai zuwa maka suke, ko kuma kana kallon soyayyar da wasu suke yi da abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma haka?
To gaskiya ba na kallon wani in kwaikwayi waƙa a kan shi ta soyayya, ko kuma in ɗauki darasin wani in yi waƙa ta soyayya. Kawai in na tashi zan zo ni in zauna, duk da ni ma dai na ɗan jarabtu a soyayyar.
Eh, to na.
So amma kuma kawai in na zo na zauna dai zan yi waƙar soyayya, zan ɗan talent na zan ɗan harhaɗa in fitar da waƙar soyayya.
Harhaɗa abin da To yanzu kana yaushe kake shirin aure?
Aure? Gaskiya ko gobe Allah ya kawo mun aure zan yi.
Za ka yi?
Eh, saboda aure abu ne mai kyau.
To kamar karatu fa, kana da tunanin ka faɗaɗa karatu don kamar ka tsaya a daga shaidar sakandare?
Eh, iyakaci na sakandare, amma kuma ina sa ran zan yi karatu sosai saboda ina son karatu.
To za ka faɗaɗa zuwa watakila ka yi digiri ko ma har gaba da digiri?
Zuwa digiri. Insha Allah.
To yanzu wace za ka fara mana da ita, sun da ga lokaci na ɗan hararen mu, da bakan damiyar taka koko da waƙar da kake jin tafi shahara wadda?
Yanzu abin da za mu yi, a bawa masoya haƙƙinsu, ni ma sai a bani haƙƙina.
To shikenan, to mu fara da nasu ɗin.
Ta faru ta ƙare, in dai akan san ki ne soyayya mun ƙulla, ko za na rasa raina. Ta faru ta ƙare, kan san ki na zama gwani.
To, ka mana baituka biyu kawai kai. To, wannan ita ce wanda masu kallo, masu masoya suka fi Suka fi so, ko ita ce ma take kan ringtone na wayoyi da sauransu.
Gaskiya ita ne masoya suke so sosai. Eh, ƙwarai da gaske, gaskiya wannan waƙar mutane suna son ta sosai.
To sai taka ɗin wacce kai a ƙashin kanka kake jin cewa kamar ita ce waƙar da ka fi fifitawa, kamar bakar damiya da yawancin mawaƙa za ga suna da ita.
Eh, to waƙa ta bakan damiya ita ce Mafaka.
To.
Zuciya na neman mafaka, na zo ne ki mun rumfa, in ke ɗai ce mafita, in kin kamunce shi kenan.
To.
Ko kana so in je ga baiti ne?
Eh, ka ɗan je ga ka dire mana baitin mana sai mu.
Ok.
Eh.
Ni mafaka nake nema, in kika bani zan gode, ƙaunar ki ta yi mamaya, zuci ta haɗe, ni sai da ke zan yi rayuwa ta in daɗe, tunda mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe, jinin muni da ke tuni can ya haɗe, shi ya sa muke kama mutane masu faɗi.
To, masha Allah. To wannan babu gishiri ba magi ba.
Ba gishiri ba magi ba komai ne.
ba To da menene kuke kai da me ka zaɓi kake yin kiɗe-kiɗe? Piano ne ko jita ko menene, da me kake yin waƙoƙi?
Eh, gaskiya piano ne.
Na.
Amma akwai aiki wanda kamar irin professional hakan nan, za ka iya ɗauko mai jita, zai zo ya sama jita, sa'annan kuma a cikin pianon shi ma ana iya sawa. Gaskiya da abin da muke amfani.
Amma ba gargajiya a ciki, irin wata kalangu ko
Eh, gaskiya ba gargajiya, amma sai dai waƙar siyasa haka ana sa kalangu a ciki.
Da algaita.
Eh, da algaita duk ana iya sawa, saboda wannan wani shafi ne wanda akwai gargajiya a cikin shi. In ka duba waƙar siyasa, in dai za ka yi ta ma, in baka sa gargajiyan ba sai kalla abin sai hankali.
To amma kamar sarakuna duk baka taɓa yi wani basarake waƙa ba?
Gaskiya ban taɓa yi wa basarake waƙa ba.
Okay. Amma kana da sha'awa nan gaba wataƙila?
Ina da sha'awa sosai ma kuwa.
To sai kuma to kamar dai ina jin mun taɓa kusan duk abubuwan da ya kamata mu taɓa a cikin wannan abin nan da kuma, amma me saƙonka ga su masoyanka?
To gaskiya babu abin da ya kai masoya. Sa'annan kuma ina musu fatan alkhairi, soyayyar da ke tsakaninmu da ita Allah Ubangiji ya batta, Allah Ubangiji kuma ya ci gaba da haɗa mu da masoyanmu. Kuma ina musu fatan alkhairi, ya cika musu su ma don muradinsu da suke so na alkhairi.
Na'am, to yaushe za ka musu albishir da fitowan album naka na waƙe-waƙe na bidiyo, kuma wanda akan meye da meye da meye yanzu za su saurari waƙoƙin nan masu fitowa?
Eh, ƙwarai da gaske, kaman alkawarin da na musu na bidiyos ɗin da zan saki, insha Allah rabbi daga nan zuwa sati 2 zuwa 3 za mu sake su. Kuma insha Allah rabbi idan aka sake zan cika alkawari, saƙon su na yana hannun ka dan kai zan kawo.
To za a kawo kuma za mu haska insha Allah.
Insha Allah.
To MD, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci. Watakila idan waɗannan abubuwan sun fara fitowa kuma za mu sake gayyato ka mu sake duba waɗansu ɓangarori ɗin. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau tare da Muhammad MD Gombe, wato matashin mawaƙi kamar yadda kuka gani, ɗan shekara 22, kuma ya yi waƙoƙi fiye da 100, amma dai na bidiyo yanzu ne ya fara mai da hankali akan fidda waɗannan waƙoƙi. Amma na tabbata audios wanda wato suke a muryoyi an daɗe ana jin muryarsa a tsakanin Gombe, Abuja da Kano, kamar da yadda shi da kansa ya bayyana. To duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin a madadin shi bakon, sai kuma Blessing wacce ta naɗi wannan shiri tare da Suleiman Hassan, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku da.
Da fatan za mu wuni lafiya, mu kuma kasance a cikin shirin a daidai wannan lokaci a gobe idan mai duka ya nuna mana. Masalam.